Hayaniya sun yi hayaniya, amma sun kasa kawowa. To amma sai aka samu masussuka. Shi masussuka dama kullum abin da yake so ya rushe addini, shi sa bai ganin kimar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi yanzu rushe su ya ce duka ƙarya ne. Sannan duk mutumin da ya san yana da alaka da tafiya ta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, to ko dai ya sa mai mummunan suna ko kuma ya wani abu wanda yake ƙoƙarin cewa zai bata shi. A dalilin haka, cikin wannan hudubar da aka yi ta a minti 40, sai je ɗauko saƙon 6 daidai inda na ce Allah bai yi amfani da fi'ili amr na mutum ɗaya ba, ko fi'ili amr na mutum biyu, ko na jama'a, ya ce yana ƙaunar manzan, ya ce a so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiyar magana, uzuri biyu na bashi. Na farko, ko dai uzuri na jahilci, bai san fi'il amri ba, ko kuma son zuciya. Amma yanzu tunda ya shigo filin dagar, zan bashi wani ilimi a matsayin ladan dagewa da yana tattaunawa da ni. Fi'ili amri, in kana son ka nemi a yi abu da shi kake amfani, za ka yi amfani da fi'ili amri ne don neman wani abu ya faru. Wanda fi'ili amrin nan yana da sigogi, amma sigarsa ra'isiya, siyag ra'isiya na fi'ili amri guda huɗu ne. Na farko, shi fi'ili amrin asalinsa shine in na mutum ɗaya ne bari mu amfani, shine if'al, in na mutum biyu ne if'ala, in mutum uku ne if'alu, kamar kalmar zahaba, idhab, idhaba, idhab, wanda duk Qur'ani ya istimalin wannan. To bayan wannan akwai almasdar annaibu an fi'il al'amri, masdari ne da zai wakilci fi'ili amri, wanda Allah ya amfani da wannan alqur'ani, manzon Allah ya amfani da wannan aina a hadisai. Misali da Allah ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab, wannan idrib ne ma'anarsa, fa darbar riqab idrib ne ma'anarsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabran ala Yasir, ay isbir ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. To bayan wannan sai a samu akwai almudari'u almaqrunu bilam ko almajzumu bilam. Me misalin sa Qur'ani? Misalin sa Allah ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Wannan fi'ili amri ne, wanda wannan fi'ili amri ne da Allah ya ce mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. To sai siga ta huɗu, wadda ita kuma ismu fi'ili amrin, wanda Allah ya amfani da wannan a cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum, idha tadaytum, ma'ana ilzam anfusakum la yadurrukum, ko ilzamu anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Wannan su ne siga na fi'ili amri, wanda na tabbatar musu suka an za a sami bindiga ya kawo kalmar so da ta zo da wannan sigar, wallahi har abada ba zai iya ba, ba zai taɓa iya ba. Kuma a cikin maganganun masu suka da wanda suke goyon bayansa, su yi haƙuri, akwai rashin sani a tare da su. Lokacin da na karanta ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai na ce a wannan malamai suka ce ita ce ayar da take wajabta. Ai ba yadda za a yi a wajabta abu in Allah ba san shi yake ba, ko Allah bai ci ai ba. Amma da sigar, abin da nake so na fito da shi, da sigar aina aka faɗa, kuma har yanzu ba su kawo ba. Abin da zai bani mamaki, wato jahilci, wato tattauna da jahili akwai wahala. Sai kai gabas kai sama, shi kuma sai ya kasa ya yamma, kuma ya ringa ganin cewa wai yayi daidai. Yanzu Allah, in ban da jahilci da rashin sani a gurin masussuka da kuma son zuciyar sai ya kawo rigima a cikin al'umma, dan Allah me ya kawo waɗannan ayoyin da ya kawo annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum? Ina fi'ili amr na soyayya a nan gurin? Abin da aka ce annabi shi ya fi cancancar kowane mumini a karan kansa, wanda za ka samu tafsirin wannan aya a cikin hadisin Zaid ibn Dathinna, duk da kai baka yi da hadisi ba. Qurayshawa suka kama Zaid ibn Dathinna za su kashe shi, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Suka ce za ka so yanzu mu sake ka mu kamo annabi mu kawo shi nan ba kashe? Zaid ibn Dathinna, saboda ƙaunar manzo Allah sallama, saboda ya fahimci annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce kun ga yadda kuke gani na nan, da ku sake ni manzala yana gida kaya ta soke shi, da wannan kaya ta soke manzala sallama, gwanda ku danne ni a nan gurin ku yanka ni. Abu Sufyan da ya ji wannan ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzan Allah sallama suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan ayar babu fi'ili a ciki, duk da na san mai yiwuwa baka san fi'ili amri ba ko kuma san zuciya ya hana ka. Shi yasa in zaka tattauna da mutum.
Wanda za ka yi magana da shi ya zama in dai malami ne, ya zama yana da gaskiya, ya zama yana da amana, ya zama yana da ilimi, ya zama yana da ikhlasi. To wannan za ku tattauna da shi ku fahimci gaskiya da shi. Amma duk mutumin da ya babu wannan, to kullum rudu zai fara, kuma da khiyana ya fara, ya je yanko ɗan saƙon 60 ya kawo. Yanzu ayar ma kan li ahli al-madinati man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wala yargabu bi anfusihim an nafsi, ba fi'ili amr a nan ya kai musu saka, babu, baka ba da ansa ba. Saboda Allah ce wala yargabu bi anfusihim an nafsi, nan gurin ba umarni. Allah ce kada su fi son kansu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada su fi kwaɗan alkhairi ga kansu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan ayar kul in kana aba'ukum da na jawo ka gano, da na jawo ta a matsayin wajibin bin Annabi sallama, kai ma ka koya, ta ɗauke wannan. Kaga nan ma babu fi'ili amri a ciki, illa iyaka abin da kake cewa wai akwai a waccan ayar da ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. To kai matsalar ka shine Allah ya saukar da Alqur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce manzo Allah mun saukar ma da Alqur'ani dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi sanin Alqur'ani. Kuma ni ne na tabbatar duk wani mai hankali ya san duk wanda ya iya magana manzo Allah ya fi shi iya magana. Duk wani mai ji a cikin mutane manzo Allah ya fi shi ji. Duk wani mai fahimta manzon Allah ya fi shi fahimta. Shi isa ba wanda zai fassara ma Qur'ani ka fahimta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka yarda da shi ba, sai dai kai naka. Wani jahilcin masu saka fa wai walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Manzon Allah ya fassara mana ana nufin Fatihatul Kitab, amma ya zo ya ce ana nufin kwanaki guda bakwai, ana nufin qira'at guda bakwai, waɗansu sun yi ƙoƙarin kai ta 10 ma abin bai yi ba. Ya ringa lissafe lissafe, ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. To wannan ayar ma qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, bai koma ya kalli yaya magabata suka samu wannan ayar, suka ɗauki wannan ayar ba. Yanzu a gurguje